Manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ko Sayyidina Abbas za a iya cire abu ya cire guda 10 a jikin shi saboda girman shi da kaurin shi da sadaukantaka, kuma mai kuɗi ne. Shi kuma wannan ba girma, ga shi ramamme, ga yunwa, ga wane ne, amma ya kamo sadauki Bahashimi. Da aka zo da shi gaban manzon Allah, sai sahabbai suka ta dariya, ikon Allah, wai kallo ya koma sama tun da shaho ya ɗauki ba. Kai ko ya aka yi, ya aka yi ka kamo? Manzon Allah da kai sai ya murmushi ya ce, kai ko ya aka yi ka kamo mun Amina? Ce ai ya Rasulullahi, da muka buɗa sai daga shine dan matsatsalin, ni ne babban. Ce wallahi ji ne kawai na ɗaga shi kamar yadda kake ɗaga warin takalmi slippers. To da na buga shi da ƙasa wajen yadda zan ɗaure shi nan da ya gagare ni, yana ta bugu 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 na kasa. Sai ga wani mutum kyakkyawan Balarabe da jan rawani yana zuwa, da ya ɗauka kafa shi ɗan ɗora a ƙirjin shi, wato sai shut down kamar an cire wa Nokia ba ta. Ce wallahi kawai sai na ɗauro shi kamar an mai allura. Manzo Allah ce shi wannan mai jan rawani ka tambaya wane ne, kun yi magana da shi? Ce ba mu yi ba. Ce to wallahi Jibrilu ne ya zo ya taimake ka. In ba manzon Allah, wane ne a cikin inuwa shi ake ganin mala'iku kyauta? Huzaifatu bin Yamani duk inda ya shiga cikin lungu sai ya ji ana assalamu alayka ya sahabatu rasulillah, ya sahabiyya rasulillah, ko ya sahiba rasulillah. In ya waiga sai ya ga wato mala'iku. Sahabbai suka zo suka ce mashi, ya Rasulullah, muna yaudara kan mun ba wajen nan, idan muka zauna nan sai ka canza mu, mu zama kamar ba mu ne na ɗazu ba. Kuma da mun koma gida ɗan yara suka rungume muka sumbace su ma sa suka ja mu da ba'a da bambaɗanci da kaza, sai mu manta mun zo nan, kuma shi kenan sai mu ji duk hasken ya tafi. Ya manzo Allah ce a da so kuke kullum ku zama cikin wato full full battery, kullum kana zaune a cikin transformer zai yi da a ce yadda kuke a nan haka kuke a cikin, wallahi mala'iku za su riƙa zuwa suna ce muku ina kwana, ina gajiya. Shi sai nuna Abdullahi dan Abbas, wannan Abbas to shi baban shi ya ga mala'ika, dan shi ya ga mala'ika. Akwai ran da shi Abbas ya zo ya tarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani Dihiyatul Kalbi. Da yayi sallama, yayi sallama, manzo Allah bai amsa ba. Sai ran shi ya ɓaci, ka gani dan dan uwana ne fa, yanzu ni ne zan zo ina mai magana kawai dan sarki kyakkyawa irin Dihiyatul Kalbi ya zo gaishe shi, ni kuma sai ya ƙyale ni ya fita batuna. Sai ya tafi ran shi a ɓace. Sai shugaban mu ya bi shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi, ya ammu, ya aka yi? Ya ce ya zan zo da girma na da mutunci na a wajenka kuma ka ƙyale ni dan kai bako mai kuɗi? Ya ce kaga bakon da na yi? Ce na kashe wani ba Dihiyatul Kalbi ba ne. Ce wallahi ba shi ba ne, mala'ika Jibril ne a ɗakin sai da Aisha, a saman gadon sai da tuna Khadija. Sayyidina Jibril yana zuwa yayi shi kira da manzon Allah sama gadon. Wai kuma ku sani ba, in mun faɗi wannan wai mala'ika ya zo na annabi, wannan ba ɗaukaka annabi muke ba, ko muna faɗin wata daraja ta shi. Shi mala'ika ne muke faɗin darajar shi cewa ya taɓa ganin annabi. Akwai wani wanda manzon Allah zai gani har sai annabi ya karu dan ganin wannan. Kullum ina faɗi da manzon Allah ya Isra'i ya ga wani bakon abu. Ba zai dai yi ka ce sai da ya Isra'i bayan an yi mai wahayi da shekara 8 sannan ya je Isra'i sannan ya taɓa ganin Allah. Zai yi haka? Shi da ma akwai ran da ma bai taɓa ganin Allah ba ne. Hadisin Imam Tabari, manzon Allah ce Allah ya zo wajena bayan sallar isha'i, ya ɗauka hannun shi ya sa a kirjina, hatta wajadtu barqaha fa awrathani ilma al-awwalina wal akhirina, har sai na ji sanyin tafin hannun Allah, sai na ji ya mun wato ya saukar mani da ilimin farko da na ƙarshe. In ji Imam Bukhari da ya zo bai ruwaci hadisin da Isra'i ba, sai ya ruwaci hadisin da ta'aliki, ya ce Allah ya karrama manzon Allah, ya zaɓi manzon Allah, ya keɓance manzon Allah, ya ba shi ilimin mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe. Kenan Buhari ya ruwaci hadisi ko bai ruwaita ba? Bai ce kala Rasulullahi ba, amma Buhari zai zo da wani kala a cikin Sahihul Bukhari, ya ce wa zadahu ilmin, Allah ma ya ƙara mai ilimin da mutanen farkon da na ƙarshe su ba sa da. Annabi Muhammadu. Saboda haka yanzu Abbas, Abdullahi dan Abbas, shi ma ya zo ya gaba da Allah yana fira da mala'ika. Bayan an gama ya ce, ya Rasulullahi, da zuwan nan bakon naka ba mu saba ganin shi ba. Ya ce a ba a saba ganin shi ba, kai ka gan shi ba? To shi kenan ka ga mala'ika, amma ka sani za ka mutu, a lokacin da za ka rasu idan ka baya aiki. To amma ka kalla kuma a wannan hadisin yau ga Jibrilu, atu'allimu atadruna man sa'ilu. Yau ga Jibrilu gaba ɗaya an buɗe shi kyauta,